Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labarai. Matashiya TV. Yau muna Alhamis, 3 ga watan Rabi'u Sani 1447, daidai da 25 ga watan Satumba shekarar 2025. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da ɗage haramcin yaƙin neman zaɓe ga 'yan takara da jam'iyyu a Abuja. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a Abuja. Ta ce ta bayar da damar gudanar da yaƙin neman zaɓe daga ranar 24 ga watan Satumba zuwa ranar Alhamis 19 ga watan Fabrairun shekarar 2026 mai zuwa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi gargaɗi kan yiwuwar samun ambaliyar ruwan sama a jihohi 15 a ƙasar. Ma'aikatar Muhalli ce ta sanar da hakan, wanda ta ce za ta fara samun ruwan sama daga ranar 24 zuwa 28 ga watan Satumba a jihohin Kano, Katsina, Taraba, Zamfara, Ondo, Sokoto, Rivers, Imo, Delta, Adamawa, Bayelsa, Edo, Anambra, Borno da Oyo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sammacin tsohon gwamnan riƙo a jihar Rivers zuwa fadarsa da ke Abuja a jiya Laraba. Haka kuma shugaban ya gayyaci shugaban hukumar EFCC zuwa fadar. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda da shugaban ya ɗage takunkumin da ya saka a jihar Rivers bayan rikicin da ya faru tsakanin gwamnan da 'yan majalisar dokoki ta jihar. Gwamnatin jihar Bauchi ta kori wasu ma'aikata biyu bayan samun su da cin amanar aiki da ƙirƙirar takardun bogi wanda ya saɓa da sashi na 327. Mai magana da yawun hukumar ma'aikatar a jihar, Sale Umar, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai. Ya ce an ɗauki matakin ne na zaman majalisar zartarwar da aka yi a ranar 23 ga watan Satumbar da muke ciki. Rundunar 'yan sanda a jihar Niger sun kama wasu mutane biyu bisa zargin yin garkuwa da kuma hallaka wani yaro mai shekara 10 a ƙaramar hukumar Mariga a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Wasiu Abiodun ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a jiya. Ya ce an yi garkuwa da yaron ne tun a watan Yulin da ya gabata. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanta, Ummu Salama Murtala Muhammad, nake cewa mu wuni lafiya.